بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wuni, barkanmu kuma da arzikin sake kasancewa a tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri na fassarar mafalki a Musulunci. Shirin fassarar mafalki dai shiri ne da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shirye akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Inda kuma a cikin shirin muke baku dama domin ku turo saƙonni na mafalkayyan da kuka yi domin malam ya fassara muku su. Kamar yadda sunana Jibril Ibrahim Dishi, a madadin mai wannan shiri wato Nasir Ibrahim Jambuzu, ni ne zan gabatar da shirin a wannan rana.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان.
To kamar kullum a yau ma godiya mai tarin yawa zuwa ga ɓoye Allah da ke ɗaukar nauyin a kawo muku wannan shiri na fassarar mafalki. Kuma a yau ma muna tare da malamin da muka saba wato shigowa da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Gobirawa. Malam, muna maka barka da kasancewa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Madalla. To masu sauraro, lambar dai da za ku turo saƙo ita ce 08038498642. Bari in maimaita lambar da za ku turo mana saƙo, ita ce 08038498642. Ita ce lambar da za ku turo mana saƙo na mafalkayan naku domin a fassara muku su. Malam, yau ba tare da wato ɓata lokaci ba zan so in ce mu soma da karatu, wanda kamar yadda aka saba dai shi ma wato ma'abuta bibiyar wannan shiri za su sun san cewa ana gabatar da karatu a wasu lokuta kama a shiga wato gadan-gadan cikin saƙonni na mafalkayan da muke ɗauke da su ba. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kamar wadda muka saba muna karatun usulu tabirin ru'ya kafin mu fara amsa tambayoyi.
Na'am.
Karatunmu da ya gabata mai magana kan Larabawa da ƙabilu wato na Banu Isra'ila da Yahuda da Nasara.
Na'am.
Da sauransu dai kan abin da ya shafi abubuwan da suka tuzgo cikin Alkur'ani na ƙabilu.
Na'am.
To kuma kamar dai da muka sani, su malaman fassarar mafalki kashi 100, kashi 90 ko 92 ya ta'allaka ne ga Ƙur'ani ake samun fassara.
Na'am, na'am.
To yau za mu yi magana kan abin da ya shafi dabbobi. Su ma kansu dabbobi suna da fannin su a wajen malaman fassarar mafalki. Akwai ilmu ɗabi'atul haiwan, ana amfani da shi wato wajen sanin ɗabi'ar dabba domin idan aka yi mafalkinta cikin kwana a iya gano menene fassarar mafalkin.
Na'am. Na'am.
To a kamar wadda su malamai na fassarar mafalki suka saba, za su fara diba Alkur'ani, wannan dabbar mi Alkur'ani ya ce game da ita, ya yi magana a kanta, idan ya yi magana mi ya ce, ya faɗi wasu ɗabi'u nata, idan ya faɗi menene an munasaba, mi alaƙa su da mai mafalkin da kuma mafalkin da aka yi.
Na'am. Na'am.
To sai muka ce bari mu ɗauki kura, a kasancewa tana cikin dabbobin da Allah maɗauki sarki ya ambata a cikin Alkur'ani, wato cikin suratu Yusuf alaihi salam.
Na'am. Na'am.
To a kafin mu ta yi cikin Alkur'anin, akwai ilmu ɗabi'atul haiwani. Ita kura tana daga cikin dabbobin da malamai na fassarar mafalki suka ba muhimmanci sosai domin ambata da Allah ya yi cikin Alkur'ani cikin suratu Yusuf, wadda ita ce sura wadda take da muhimmanci sosai cikin Alkur'ani game da abin da ya shafi fassarar mafalki.
Na'am. Na'am.
A sai suka ce ita kura tana da ɗabi'u da yawa. A misali, dole ne sai an san mi a rashin lafiyarta, wasu wane take da shiri da su cikin dangi na dabbobi, sannan waɗanne irin ɗabi'u take ɓanta da su.
Na'am.
Daga ciki sun ce kuma dole ne a san wani irin nau'in abinci wannan dabba take ci, domin idan aka yi mafalki dole ba wuri guda za a duba ba, za a diba wurare da yawa.
Na'am.
Sun ce ita kura cikin ɗabi'a ta komi girman ƙashi in ta ci zai iya narkewa cikin cikinta, amma ɗan dabino, wannan ƙwayan nan ta dabino, in ta ci ta sai dai ta yi kashinta haka nan, bai narkewa.
Na'am.
Yana daga cikin a hikimar da Allah ya yi mata.
Allah sarki.
Sannan kuma akwai tana da ɗabi'a in ta ci abu Ta ci ta raga shi ta ƙoshi da shi, to komi yunwa da ta jiya ba za ta dawo mishi ba.
Mm. Allah sarki.
Yana cikin ɗabi'unta.
Mm. Wato ta sai dai wani abinci daban na gaba.
Kuma an ce sai dai ta biɗi wani, in dai ta ci ta bari to shi kenan.
Eh. Mm. Allah sarki.
Kuma cikin dabbobi ta fi yawan kuka.
Mhm.
Duk dabbar da akwai babu dabba da ta kai wato kura yawan kuka, amma in ana bugunta kuma ba ta kuka, ko kashe ta za a yi ba ta kuka, amma dai in tana cikin 'yancinta to tana da wannan.
Mm. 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 Tana da wannan, na'am.
Kuma tana da hanƙurin yunwa.
Mm.
Kahinta sun haɗa ɗabi'u da kare, wanda in mun ka tafi ga abin da ya shafi ɗabi'a ta kare to za mu ji.
Mm. Mm.
Sannan kuma tana da ɗabi'a in mutum ya ji tsoronta in ta gane shi to za ta iya kai mishi hari, amma in ya tasan mata ita kuma za ta ji tsoron shi.
Na'am. Mm. Shi na sa Hausawa ka ce ga tsoro ga ban tsoro.
Tana da wannan ɗabi'ar. To ina ganin shi ne su Larabawa sun ce tana da wannan ɗabi'a, wato idan ta ga mutum ya tsorata da ita to za ta bi shi ta farauce shi.
Mm. Hausawa. Na'am. Na'am.
Amma idan ta ga mutum ya tasan mata ita ko za ta gudu, za ta ji tsoron shi.
Mm. Na'am.
Kuma daga cikin ɗabi'unta in sun ka tara, in suna da haɗin kai.
Mm.
Yanzu in mutum ya tasan mata za ta yi wani irin kuka duk nau'in su sai sun taho.
Mm.
To kuma in sun ka taho, in Allah ya baka sa'a kai mutum kai mata rauni, jini ya hita ga jikin ɗaya daga cikinsu, to za su hita batunka su kashe waccan.
Mm. Mm.
Yana daga cikin ɗabi'un. To bayan cin wannan, su malaman fassarar mafarki sun yi so su koma ga Alƙur'ani mataki na farko, in sun ƙare ƙaƙaf sannan su koma ga waɗannan ɗabi'un na wato ɗabi'ar.
Mm. Na'am.
To Allah Maɗaukin Sarki cikin Alƙur'ani ya yi magana kan Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da 'yan uwan shi suka ce suna so ya ba su Annabi Yusuf su tahi da shi wajen su tahi da shi daji wajen farauta.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi salam ya faɗi wata magana.
Mm.
Wannan magana da ya faɗi kamar da Alƙur'ani ya ce, shi Annabi Yaqub ya ce qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce ni dai cewa da kun kai ku tahi da shi ni ba aminta ba.
Mm.
Kuma raba ni da shi yana sa mini damuwa, ina zama cikin baƙin ciki in kun ka tahi da shi.
Allah sarki.
Sannan sharaɗi na biyu, wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu, ina gudun kura ta ci shi.
Mm.
Wa antum anhu gafilun, alhali ku ko da kura za ta taso mishi kun rafkana kuna can kuna wani abu daban ku hita batun shi kura ta ci shi.
Mm. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Malamai na tafsiri suka ce dalilin da yasa shi Annabi Yaqub ya wannan magana yayi mafalki. Mafalkin da yayi ga shi Annabi Yaqub saman dutse, ga Annabi Yusuf ƙasa, amma ga kuraye sun kewaye shi amma dai ba su ci shi ba.
Mm. Mm. Allah sarki.
Sun kewaye shi haka nan kuma sai shi uban yana kallo sai ya ga kawar ƙasa ta buɗe shi Annabi Yusuf ɗin ya faɗa cikin.
Mm. Allah sarki. Mm.
To shi ya riga ya san fasarar mafalki, ya san matsalar da za ta faru, za su yi iddi'a'in cewa kura ta ci shi.
Mm. Mm. Mm.
Amma wannan ƙasa da ta yanke da shi ta rufe da shi ya nuna kwanakin da zai yi ne cikin rijiya.
Allah sarki.
To sai ce musu wannan maganar.
Mm.
To wagga maganar da ya yi shi Annabi Yaqubu ya faɗa musu ne sai suka tafi da shi.
Na'am.
To nan malaman fassara mafalki sai suka ce to ita kura idan aka yi mafalkinta tana da huskoki.
Mm. Mm.
Na farko yana nuna wani mutum maƙaryaci ko wani mayaudarin mutum ko kuma ƙiyayya tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa.
Mm. Mm. Mhm.
Domin ita mun ce idan ta ji yunwa tana kuka ta tara 'yan uwanta ciki, wanda duk ya ɗan nuna razana sai su tarmai sai su kashe shi.
Mm.
To wannan ƙa'idar ce suka yi amfani da ita su malamai na fassarar mafalki.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci suka ce wani ɗan fashi ne. Idan aka yi mafalkin kura to yana nuna wani ɗan fashi ne.
Mm. Mm. Na'am.
Amma sai suka ce ga wanda an mai mulki sai ya yi mafalkin da kura da kare sun haɗu wuri guda ba su yi faɗa ba.
Mm.
To idan ya yi haka nan to ya nuna cewa wasu maƙiyan shi za su ƙulla mishi wani makirci kuma za su yi nasara a kan shi.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda ga al'ada babu shiri tsakanin kura da kare.
Tsakanin kura da kare.
To haɗuwarsu shi kuma makirci ne, tunda su can sun ce kura tana nuna ƙarya, tana nuna wata yaudara, kuma tana nuna ƙiyayya tsakanin 'yan uwa na kusa.
Na'am, na'am, na'am. Mm. Mm. Na'am, na'am, na'am.
To sai suka ce amma misali idan mutum ya mafalki kana cikin kwana sai ka yi mafalkin ga kura kana nan kana kallon ta kuma sai ka ga ta canza ta koma rago.
Mm.
To idan an kai wannan ya nuna cewa wani ɗan fashi ne zai tuba.
Mhm. Allah sarki.
Domin waɗannan dabbobi ne amintattu na gida, sai kuma ita kuwa can wadda yake ba ta da aminci ne.
Mm. Ba ta da na'am, na'am, na'am.
To kuma sai suka ce wani lokaci yana nuna wata mace ce wadda take ba ta da kirki.
Mhm.
Ita kura tana da ɗabi'u da yawa waɗanda su malamai na fassara mafalki Sun ba da ƙarfi gare ta sosai har Larabawa lokacin jahiliya idan suna son su yi ma maƙiyansu addu'a sai su ce ramahullahu bida'i za'ibi, su ce Allah shi haɗa ka da ciwo irin na kura, wato yunwa.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ita ko tana da hanƙurin yunwa, sai ta daɗe bata ci abinci ba.
Mm.
To duka dai su malamai na fassara mafalki sun ce akwai alaƙa tsakaninta da damisa, wanda in mun ka kai ga magana damisa za mu yi magana kanta, don wata tana renon ɗiyan wata in sun ka mutu.
Mm. Ita damisa.
Misali in damisa ta mutu tabbar ɗiya 'yan ƙanana, sai kura ta ɗauke su tana renon su.
Mm.
To shi ko ga mace wadda take da abokiyar zama, idan ta yi mafalki nuna cewa ana iya riƙa mata ɗiyanta domin waccan alaƙar da su.
Mm. Mm. Allah sarki. Mm.
Amma in ta ga kura da damisa wuri guda, yana nuna haka nan.
Mm.
Shi ko mai mulki in ya ga kare da kura sun haɗu wuri guda ba a yi faɗa ba, to ya nuna ana ƙulla mishi wani makirci ne kuma za a yi nasara a kan shi.
Da kura. Mm. Mm. To Allah shi sawwaƙa, Allah shi tsare. To malam, muna godiya kuma muna fatan Allah shi ƙara ilimi. Bari mu je kai tsaye zuwa ga saƙonan namu. Saƙo na farko yake cewa salam malam, ina gaisuwa da fatar alkhairi. Malam, na yi mafalkin maƙwabcina da ya rasu, da ganin shi cikin fara'a da annashuwa, sai ya ce mini in jira shi. Zai shiga gida ya ɗauko 20,000 zai yi sadaka da su.